A wani lokaci da ya shuɗe, ƙasar China ta kasance ƙasa mai fama da talauci da kuma koma baya, amma a yau ƙasar China ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya ƙarfi a duk faɗin duniya. Daga tattalin arziki zuwa fasahar zamani zuwa fannin soja, ƙasar China tana ƙoƙarin zama ta ɗaya a duk faɗin duniya. Wasu mutane suna cewa China kawai tana neman ci gaba ne, yayin da wasu kuma ke cewa China tana neman mamaye duniya a hankali ne. Amma shin da gaske ne? Kuma ta yaya China take ƙoƙarin yin hakan? Kuma me yasa Amurka take tsoron ƙarfin China? A cikin wannan bidiyo za mu binciko sirrin yadda China take ƙara ƙarfin iko a duniya. Kafin nan, wannan ya zo daga Duniyar Fikira, kuma muna roƙo tare da fatan cewa za ku yi subscribe na wannan YouTube channel mai suna Duniyar Fikira. Please, ku yi wannan bidiyo liking. Kai tsaye mu je cikin bidiyon. Tattalin arziki, makamin China. Babban makamin China ba bindiga bane ko wani nau'in makami mai haɗari. A'a, ƙarfin tattalin arziki shine babban makamin ƙasar China. China tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da suka fi ƙera kaya a duniya, tun daga kan wayoyin hannu, motoci, kayan lantarki, tufafi da sauran duk wani nau'in kayayyaki. Kusan komai ana yin su ne a China. Hakan yasa ƙasashe da yawa suka fara dogaro da ƙasar China. Amma abu mafi girma shine wani shiri da ƙasar China ta ƙirƙiro mai suna Belt and Road Initiative. Wannan wani shiri ne da China ke amfani da shi wurin gina hanyoyi, jiragen ƙasa, tashoshin jiragen ruwa da manyan ayyuka a ƙasashe daban-daban, musamman a Afirka, Asia da kuma Latin America. Ƙasar China tana bayar da rance da kuma taimako domin gina waɗannan ababe. Amma wasu suna cewa China tana amfani da bashin ne ba don komai ba sai don samun iko da ƙasashe. Domin idan ƙasa ta kasa biyan bashin, ƙasar China za ta samu babban iko akan wasu manyan wuraren tattalin arzikin ƙasar. Fasaha da AI, sabon yaƙin da duniya ke gwabzawa. A yau duniya ta shiga sabon yaƙi, sai dai wannan ba yaƙi ba ne na bindiga ko na nukiliya. A'a, wannan yaƙi ne na fasaha da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin manyan ƙasashen duniya. China tana zuba biliyon daloli musamman a ɓangaren artificial intelligence, wato AI, satellites, supercomputers da kuma fasahar 5G. Manyan kamfanoni irin su Huawei, BYD, TikTok da sauransu sun kasance manyan kamfanonin sadarwa a ƙasar China. Kuma a hankali sun fara mamaye kasuwannin duniya, musamman TikTok. Wasu ƙasashen duniya suna zargin cewa ƙasar China za ta iya amfani da app ɗin wurin tattara bayanan sirri daga al'ummar ƙasashen su. Shi ya saka Amurka da ƙasashen yamma suke takaddama da China sosai akan fasaha. Ƙarfin soja: ƙasar China a yanzu tana gina ɗaya daga cikin manyan rundunonin soja mafiya ƙarfi a duniya, musamman a ɓangaren jiragen ruwa, jiragen yaƙi, makamai masu linzami, drones da kuma cyber warfare. China tana son ta mallaki yankin tekun South China ne saboda hanyoyin kasuwanci da kuma arzikin man fetur. Haka kuma akwai babbar matsala tsakanin China da kuma Taiwan. Ƙasar China tana ganin Taiwan a matsayin wani ɓangare na cikin ƙasar ta, yayin da ita kuma Taiwan take so ta ci gaba da mulkar kanta. Wasu na ganin cewa idan rikici ya barke tsakanin China da Taiwan, to duniya za ta shiga wani tashin hankali. Dalili kuwa shine saboda Amurka tana goyon bayan Taiwan. China a Afirka: Ƙasar China ta ƙara kusanci sosai da ƙasashen Afirka. Ta gina hanyoyi, filayen jiragen sama, manyan gine-gine da layukan dogo a ƙasashen Afirka da dama. Ƙasashe da dama na Afirka suna ganin cewa ƙasar China abokiyar ci gaba ce, amma wasu masana suna gargaɗin cewa ƙasashen kada su dogara da China fiye da kima, domin hakan na iya sa China ta samu tasiri sosai akan tattalin arzikin Afirka. Shin China za ta iya mamaye duniya kuwa? Tambayar anan ita ce, shin ƙasar China za ta iya zama ƙasa mafi iko a duniya? A gaskiya China tana da mutane masu yawa, tattalin arziki mai ƙarfi, ƙarfin fasaha da kuma rundunar soja mai ƙarfi wadda take tasowa. A gefe guda tana fama da matsaloli kamar yawan tsoffin mutane yana ƙaruwa a ƙasar, rashin 'yanci a siyasa da kuma rikici da ƙasashen yamma. Saboda haka wasu masu sharhi suna ganin cewa ƙasar China za ta iya zama sabuwar super power, yayin da wasu ke cewa ƙasar Amurka ba za ta taɓa bari hakan ya faru cikin sauƙi ba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan. Amma abu ɗaya wanda yake bayyana shine duniya tana canzawa, kuma ƙasar China tana ƙara ƙarfi a hankali, kuma shekaru ne za su nuna cewa ko za ta iya zama ƙasa mai ƙarfin iko a duniya ko za ta game da manyan ƙalubale a gabanta. Amma kai fa, kana ganin shin China tana ƙoƙarin mamaye duniya ne ko dai kawai tana neman kare muradanta ne kamar sauran manyan ƙasashen duniya? Rubuta ra'ayinka a comment section, kuma kada ka manta da liking, sharing da kuma subscribing domin samun irin waɗannan bidiyoyi masu ilmantarwa a tashar Duniyar Fikira. Ni ne Nuruddin Lawal da ya zo daga Duniyar Fikira, kuma ina fatan za ku yi subscribing. Mu haɗe a bidiyo na gaba.